Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu mu tattauna game da tattaunawar Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, da Mr. Putin, shugaban ƙasar Rasha, inda suka tattauna, suka yi waya ta kimanin awa 1.5 game da dakatar da yaƙin Ukraine. Tattauna da ta ɗauki hankali, musamman gaba mafi muhimmanci daga cikin maganganun da shi Trump ya yi na cewa yana so ya ga an kawo ƙarshen zub da jini. Sai abu na biyu, gurin da ya zaɓa domin wato koyin wannan tattauna shine ƙasa mai tsarki, ƙasar Saudiya. Wani ya ɗauki hankali ya kuma janyo tambayoyi, me yasa Trump ɗin ya zaɓi Saudiya a matsayin inda za a tattauna? Waɗannan shine muhimmin abin da za mu tattauna kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Bayan sama da shekaru 2 da aka ɗauka ana fafatawa, ana musayar wuta tsakanin Rasha da Ukraine, yaƙin da ya faro tun ranar wato 24 ga watan Fabrairu shekara ta 2022, duk da yake yaƙi ne da yake da asali tun daga shekara ta 2014 bayan da Rasha ta mamaye yankin Crimea. Tun daga nan gurin zaman doya da manja ya ƙara ƙarfi tsakanin Rasha da Ukraine. Lokacin da Zelensky ya yunkurin shiga ƙungiyar tsaro ta NATO, wannan ya janyo rikicin ya ƙara ƙamari. Ko ma dai yanda Rasha ta riƙa taimakawa 'yan tawaye, 'yan aware na Ukraine waɗanda suke wa gwamnatin Zelensky tawaye, yake mara musu baya tare da ƙarfafa su, wannan zargin ya sa Ukraine ta ƙara shiga adawa mai tsanani tsakaninta da Rasha. Yaƙin ya ƙullu tun daga wannan lokaci zuwa shekara ta 2023 har zuwa shekara ta 2024, har farkon wannan shekarar ta 2025 wanda muke a ciki yanzu. An yi asarar rayuka da dama, an yi asarar dubunnan sojoji na Ukraine da dubunnan, wato ko mu ce sojoji masu yawa na kowane ɓangare. Sai dai sojojin da suka fi wato sheƙa burzahu a cikin wannan yaƙin su ne na Ukraine, kuma su aka fi wato raunatawa. Idan muka waiwayi baya ba da jimawa ba, watan da ya gabata Rasha ta ce ta miƙa wa Ukraine, za ta miƙa Ukraine gawawwaki na sojojin ta akalla mutum 700. Kaga kuwa wannan yana nuna maka an kashe sojojin Ukraine da yawa, musamman a yankin Kursk, bayan da Ukraine ɗin ta zo ta mamaye yankin a matsayin wato martani ga wato Rasha da ta mamaye birnin Kharkiv da sauran birane na Ukraine, wanda zuwa yanzu take ci gaba da faɗaɗa mamayar. Sai dai a halin da ake ciki yanzu ana hasashen dakatawar yaƙin bayan da Trump ya shelanta cewa sun yi waya da shi da Putin, ƙarshe suna so su dakatar da wannan yaƙi. Na'am, Trump yana so ya kawo ƙarshen wannan yaƙi, shi kansa Zelensky yana so a kawo ƙarshen yaƙin. Domin dama in za ku tuna, a wani shiri da muka yi mun ambaci cewa ya ambata a ƙarshen shekara ta 2024, na ta watan Nuwamba ko a Disamba, ya ce yana sare a farkon shekara ta 2025 a kawo ƙarshen yaƙin. Shi kansa Zelensky ya gaji, so yake a kawo ƙarshen wannan yaƙi, domin cewa yi na yi magana da Putin kan zaman lafiya mai ɗorewa. Ma'ana Zelensky abin da yake so kenan, a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Wasu maganganu da wato ainihin wato ya yi maganganu da Trump, kai na manta na ce Putin ina zato ko yawa, ya ce ya maganganu da Trump kan zaman lafiya mai ɗorewa, ma'ana shugaban ƙasar Amurka sun zanta da juna. Wani abu da zai ƙara ƙarfafa cewa Zelensky ya gaji, maganganun da Trump ya yi, duk da yake ko ma bai gaji din ba, dama can an giza shi ake yi, waccan gwamnatin ba ta nuna masa tausayi kwata-kwata, tana ƙara angiza shi ne na faɗa abin da wala Allah shi kansa ba shi ne zaɓinsa ba. To amma yanzu Trump ya fara maganar a yi zaɓe, sannan kuma ya fara maganar ma yiwuwar Ukraine ta koma ƙarƙashin Rasha. Duk da haka bai fasa wato bin wato Trump akan wannan ra'ayi nashi na kawo zaman lafiya tsakaninsa da Rasha ba. To saboda haka Trump ya ce sun yi waya da shi da Putin, sun tattauna, tattauna da ya ce ta yi fa'ida domin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Abin da Donald Trump ya shelanta shine wato duka sun haɗu da shi da Putin ɗin akan za su zauna su tattauna shawarwari domin kawo ƙarshen wannan yaƙi. Duk da ke wasu rahotanni na cewa wato Trump ɗin ya nema daga Putin ya kai hare-hare akan Ukraine, sai dai fadar Kremlin ta musanta wannan magana cewa ba shine abin da suka tattauna ba, sun tattauna ne akan shawarwari akan yadda za a kawo ƙarshen wato ko wannan yaƙi. Ƙarshe Trump ya gayyaci wato ya gayyaci wato shi Putin akan ya ziyarci Amurka, shi ma kuma ya gayyace shi akan ya ziyarci wato Rasha. Dama dai in ba ku manta mun sha faɗin cewa Tsofaffin abokai ne kuma abota ta dawo yanzu. Sai dai wannan matsaya da ake so a cimma ana kan tsinin mashi ne, shi yasa wasu daga cikin mahukunta Rasha na tsaro suke gargaɗar Amurka da ta kyautata wannan zama na sulhu da za a yi, ta kiyaye kada a samu matsala. An sami matsala, to haka yana barazana ga kawo ƙarshen duniyar, wato yaƙin yin tashin duniya na nukiliya. Mana za a iya faɗa maka yaƙin makamin nukiliya wanda Amurka take jin tsoron yi da Rasha, saboda Rasha ta mata fice ta wannan fuska ɗin. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya wallafa a shafukan sada zumunta cewa lokaci yayi da za a dakatar da wannan yaƙin. Mutuwa da rusa birane ba abu ne da ya kamata a tilasta ba. Ƙarshe ya ce, "God bless people of Russia and Ukraine." Wato mutanen Rasha da Ukraine, Allah ya muku albarka. Wato ya fara haɗa kansu tun daga baki, tun daga addu'a. Shi dai na so da'iman ya ambaci addini ko wasu abubuwa, to sai dai kuma ayyukansa suna nuna akasin haka. A nan gurin dole za a yi tambaya, a yi mamakin wani irin son kai ne da shi. Waɗannan da ke ‘yan uwansa ne, addinin su ɗaya, gashi yana so a dakata, da kansa yake cewa kisa bai kamata a tilasta yin kisa da rusau ba, wato kamata ya dakatar, ba abu ne da za a ɗauke shi a matsayin tilas ba, abu ne da barinsa shine tilas, ba ma wato samar da shi ba. A ce me yasa Trump bai yi wannan tunanin game da Gaza ba, wacce aka ɗauki sama da shekara ana musu ruwan wuta, ana rusa birane, an kashe mutane? Me yasa bai ɗauki irin wannan aniyar a can ba? Amsar a fili take: ɓangaranci na addini. Abu na biyu shine wato kasancewar Amurka ta gaji da wannan yaƙi, ta gaji da yaƙin ta da Rasha, saboda wancan yaƙi ne da Isra'ila, wacce suke ganin cewa take da waɗanda su ba ƙasa ba ne ba, za su yi mata taron dangi. Ita kuma wannan Rasha ƙasa ce da ba za a iya mata taron dangi ba, an ita ma tana da nata ƙawayen da za su yi taron dangi. Su kuma can Hamas ana ganin ƙungiya ce, Larabawan da suke mara mata baya an masu yawa. Iran ce ba za ta samu mai mara mata baya ba kamar yadda Rasha take da ƙawaye manya-manya waɗanda suke jiran ko ta kwana. Da haka suna jin tsoron Rasha ta mallaki abin da su ba su mallaka ba na makamai, duk da su su mallaki abin da bata mallaka ba. Da haka suna jin tsoron Rasha, suna so yaƙin ya zo ƙarshe, kamar yadda sakataren tsaro na Amurka, wato mai suna Pete Hegseth, wanda sabon wato sakataren tsaro ne bayan tafiyar wato Antony Blinken, yanzu shine sakataren tsaro, ya bayyana magana makamanci abin da na faɗa, inda yake cewa dole ne a kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine. Kasancewar Ukraine memba a ƙungiyar tsaro ta NATO ba mafita ba ne ba a sakamakon tattaunawa. A cewarsa, Amurka za ta mayar da hankali ne kan tsaron iyakokinta daga domin ta daƙile rikicin iyakoki da ƙasar China. A taƙaice, sakataren tsaron Amurka yana ganin cewa tilas ne a kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine. Dole ne a kawo ƙarshen yaƙin. Maganar Ukraine za ta shiga cikin ƙungiyar tsaro ta NATO, wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Yana ganin kamar ba tilas ba ne ba, ba hakan ba maslaha ba ne ba ta shiga. Shi yasa wasu rahotanni na cewa wato NATO ɗin ta ƙi amincewa da Ukraine ta shiga daga baya, bayan da wato shi Trump ya zo yanzu. Duk da yake mahukunta na ƙungiyar tsaro ta NATO, misali sakatarorin harkokin waje na NATO sun zauna da ministocin tsaro na NATO sun zauna suna tattaunawa a halin da ake ciki yanzu. To amma kuma duka dai sakamakon bai wuce abin da Amurka take jagoranta ba, domin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine ba tare da Amurka, wato ƙasashen Turawan Yamma, tun dama ƙasashen Tarayyar Turai dai galibi su suka fi ƙarfi bayan Amurka ɗin a cikin ƙungiyar tsaro ta NATO. Kuma in ka so ka iya cewa ma Amurka ita ce NATO ɗin, kamar da aka ce wato wannan ECOWAS, kusan Najeriya ita ce ECOWAS, da sauran kamar cikon benci ne. To Amurka akwai yiwuwar ta fice daga ƙungiyar tsaro ta NATO, akwai yiwuwar hakan matuƙar ba a wato sauran ƙasashen Turai ba su mara Trump akan buƙatarsa ba, saboda yana da wannan rawar kan na cewa yanzu nan zai fita daga abu. Mun ji yadda ya so ya cire kansa daga yarjejeniyar haƙƙin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya. Mun ji yadda ɗan ƙanƙanin abu yana ta maganganu a ɗan ƙanƙani, mutum ne da yake da rawar kai, in ya zo yake yin abubuwansa gaba gadi. Da haka yana da saurin cewa zai bar abu, kuma yana da saurin cewa zai yi abu. To da haka abubuwa suna iya faruwa, don haka dole ne za su bi abin da Trump yake so. Wannan shine abin da masana daga cikin masu fashin baki suke faɗa. Abin lura, maganar sakataren tsaron Amurka cewa Amurka za ta mayar da hankali kan dole za ta kawo ƙarshen yaƙin Ukraine, ya tabbatar a cikin maganarsa cewa Amurka ba za ta ci gaba da fitar da maƙudan kuɗi tana tallafa Ukraine ba a yaƙi. Don haka tallafin makamai ba za ta ci gaba da yawa a ita wannan yaƙin. Da haka za ta mai da hankali ne wajen bawa iyakokinta tsaro daga wato kokowa da suke da ƙasar China, wato suna jin tsoron China kada ta mamaye su.
Da haka wannan shine abin da za su mayar da hankali, wanda kan ke nuna maka cewa dole ne yaƙin Rasha da Ukraine, in dai ba ta tangarɗa aka samu ba, za su kawo ƙarshen wannan yaƙi. Amma game da batun wato abin da Trump ya shelanta cewa za su zanta, akwai wato za su ya tsaye da Saudiya a matsayin inda za su tattauna a can, ana ta tambayoyi game da me yasa suka zaɓa hakan. Na aika da muku da wasu tambayoyi a group. Shin wata manufa ce ta ƙoƙarin nuna su isassu ne, suna son su danne ƙasashen musulmi, su nuna cewa dole sai sun je inda suka ga dama, ba wanda ya sai hana su, duk da ɓata ran musulmai da a waɗannan kwanakin? Ko kuwa wata manufa ce ta siyasa ta lallashin ƙasashen musulunci bayan ya muzanta musu rai, ya ɓata musu rai da abin da ya na cewa zai sai Gaza? Ko kuwa ga wata manufa ce ta karya abin da Annabi ya faɗa, a kore su daga Jaziratul Arab? Ko kuwa wata manufa ce ta siyasa? Amsar ya ita ce ta biyun, ta ƙarshen, wato manufa ce ta siyasa. Sai kuma tambayar da ne a group na ce ta yiwu wataƙila ko dai Trump zai ya zaɓi Saudiya ne saboda yana sa ran Ibn Salman zai fi yin sasanci, kuma wannan shine abin na gaba a wato mafi muhimmanci da aka fi faɗa bayan wancan hasashe da muka yi ko wancan tambaya da muka yi. Mafi yawan manazarta akan lamarin suna cewa Trump yana kwaɗayin wato sasanci daga Ibn Salman a wannan lokacin saboda ya sha jagorantar sasanci tun daga farkon fara yaƙin. Misali, musayar fursunoni da ta wakana tsakanin Rasha da Ukraine ta wasu mutane guda huɗu, Saudiya ce ta shiga, yarima mai jiran gadon Saudiya shi ya shiga tsakani. Yau haka zalika yakan gayyaci Zelensky zuwa tarukan da sun ma shafi Laraba, ba su shafi ƙasashen Turai ba, kuma yakan je shi Zelensky ɗin. Da haka yayi abubuwa da yawa, ya taka rawar gani Ibn Salman wajen sasanci akan yaƙin Rasha da Ukraine cikin wasu abubuwa, kuma ya nasara. To da wannan ne suke ganin cewa shi yasa shi Biden a Trump ya zaɓi Saudiya a matsayin inda yake so a yi wannan ganawa. Wallahu ta'ala alam. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.